Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuno ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Safina! Kai, inna lillahi. Wannan yarinya yau na rantsi da girman Allah in na kama ta sai ne mata mummunan bugu. Wallahi sai ne mata mummunan rauni.
Kin ga umma.
Na'am.
Da na buga ƙofar nan kake ji ciwo dan Allah tsaya. Bari za san yadda zan yi in buɗe.
Tun ɗazu nake bugun ƙofa.
Ya haƙuri.
Shage yarinyar nan ta ki buɗewa.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi yau ne mata tsinannen bugu.
To bari in buɗe ƙofar.
Wallahi.
Alhaji Mani ne ya mata wannan cikin. Kuma dama na san hakan za ta faru. Shi sa bana so take fita yawo. Nake mata faɗa amma Hajiya ba kya ji. Yanzu ga irin ta nan. To wallahi na ci alwashin duk inda Alhaji Mani yake sai na je na ɗauki fansar abin da ya mun yarinya.
Wallahi idan baka je ka hana Alhaji Mani zaman lahiya ba wallahi zan tsine maka. Dole ka je ka kawo ƙarshen zaluncin Alhaji Mani cikin garin nan. Wannan zalunci ai ya isa. Allah ya baka iko ya shige maka gaba. Ka zo ka kawo ƙarshen azzalumin mutumin nan macuci. Ya cuce mu. Ya cuce mu. Ya cuce mu.
Wane ne? Waye? Subhanallah.
Ahmad, na gama tattara duk takardun da ake buƙata. Nan kuma wannan fayil ɗin ne da takardun da nake maka bayanin nan ga sanan.
Doctor, Da ka taimake ni ka dan bani saboda wallahi ina da uzuri ne.
Ai ko ka je abin nan ba ina so ka tsaya maka bayani ne dalla dalla dan ka fahimta, ko ka tafi da shi ai ba za ka fahimta ba.
Bayan ina da uzuri?
To a'a, me amfanin tafiyar in baka gane ba? Ka gan su ina takardun, ka gan su? To su a kansu nake so in maka bayani.
Ka gane? Da ka bani idan na je gida Sai in karanta a hankali sai in fahimci kuma mene na ji.
To shikenan.
Shi ne.
Amma dai to shikenan.
Bari in je to sai da safe. Abinda ba fahimta ba dai za a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ke? Kin ga, tashi mu je asibiti. Kin ji? Bayan mun dawo, akwai abin da na ayyana a zuciyata zan aiwatar.
Ya Ahmad, dan Allah kar ka ƙara tafiya ka bar ni.
Ha! In Allah ya daga yau ba zan ƙara tafiyan baki ba. Shi ma wanda ya saki a wannan halin daga kanki ya gama, ba zai ƙarewa wani a duniyan nan ba.
Ba sai ka zo ɗin ba, dama ni ma. Dama na gaji ne ma, gida nake so in tafi. Shikenan. Allah ya kai mu gobe mu haɗu, kai ma ka je ka huta. Na sani, na sani. To shikenan. Sai an jima. Haji, Haji, Alhaji. Mutum ka zo da abin nan. Salamu alaikum. Wai me ke faruwa ne? Kin kira ni kina gaya min wani magana ni ban
Baba Aliyu, ba dole in kira ka a waya ba, Ummi nake ta nema. Sama da ƙasar loko anguwa ba inda ban shiga maƙota ban ganta ba.
Ban gane Ummi ta bata ba.
Na ce maka ban ga Ummi ba, Hausa nake maka.
Tun yaushe?
Tun da safe suna wasa, rana ɗan fito suna wasa da Halifa a ƙofar gida. Sai Halifa ya shigo ya ce mishi ina Ummi, ya ce tana wasa a ƙofar gida, shi yasa ban dawo ba. Na ji shiru shiru na bi bayan ta. Ban ganta ba, ina tunanin ko ta shiga gidan maƙotanmu, na bi ɗaya bayan ɗaya duk ban ganta ba. Loko loko na ɗau mahaifi sama da ƙasa ban ga Ummi ba. Haka dole hankali na ya tashi in kira ka.
Ba kuma ta saken ku yayi yawa. Ya sa ake ce tun safe? Hello? Wa ke magana? Eh? Ummi tana gurin ku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru baban Halifa?
Wait, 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 wait.
An ganta ne?
Ina zuwa. Me kuke so? Ina kuke so na zo? Look, I'm ready. Duk abin da kuke so a shirye nake na yi shi. Ni dai dan Allah kar ku san salwantar min da ya. Ina kuke so na zo?
Me ke faruwa baban Halifa?
Shikenan. Zan zo.
Me ke faruwa? Baba Halifa, yi min magana, me ke faruwa? An ganta ne?
An ganta.
A ina?
Kuma ba a ganta ba.
To.
Mutane masu sace mutane da garkuwa da su. Su ne suka ɗauke ta, suke buƙatar sai na yi wani abu sannan su ba da ita.
To Baba Halifa, ko menene a ceto ranta mana? Kuma menene a ceto ta? Ka ce maka.
Gani a ƙofar gidan nan ba. Eh. Allah wallahi da za ki bar daure sai ki fito. Ina zuwa, zan kira, zan kira, zan kira, zan kira. Najibu. Najibu, lafiya daga ina haka? Najibu, ko ka fara shayi ne ana ta magana ka? La ilaha illa. Najibu, lafiya?
Najibu. Najibu. Wallahi shari wallahi shari ne. Wallahi shari ne. La ilaha. La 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 ilaha illallah. Wai.
La ilaha illallah. Ba kai baka da mutunci ba. Yau sai na ɗau fansa a kanka.
Assalamu alaikum. Ahmad. Ahmad, me kake a nan ne haka?
Aisha na kawo asibiti. Bayan wanda ku haɗa baki da shi ya mata fyaɗe. Tana can yanzu likitan gaske yana duba ta.
Wace irin magana kake yi haka? Me ya samu Aisha? Ko da wani haɗa baki kake wannan magana?
Ni ma ban san ko waye ba. Sai ka sanar da ni. Idan ka sanar da ni zan iya sanin ko waye. Sannan kuma za ka sami ‘yarka. Saboda tana hannu.
‘Yata tana hannunka? Dan Allah dan Annabi ina ‘yata. Ahmad, dan girman Allah ina kuka kai ‘yata, ka gaya mu.
Za ka san inda ‘yarka take. Amma sai ka gaya min waye wanda ya zo yi wa ‘yar uwata fyaɗe. Kana gaya min. Kai ma kuma za ka san inda take.
Ahmad, duk abin da kake da buƙata zan gaya ma in dai har na sani, amma ina so ka gaya min yanzu ina ka saka ‘yata.
‘Yarka tana hannun jami'an tsaro.
Me ka magana jami'an tsaro? Maganan nan mu kashe mu binne ni da kai. Kai ta kai ka hannun jami'an tsaro ba.
Ai ga su nan a bayanka.
Ina?
You under arrest.
Inna lillahi. A'a, tsaya Ahmad. A'a, ka tsaya me Ahmad. A'a, tsaya Ahmad.
Let's go.
Kai tsaya mana,
Mu je mana.
Maganar gaskiya tsakanina da Allah. Wannan hukuncin da aka yi ni bai min ba. Gaskiya bai min ba.
Zan ɗauki mataki na biyu tun da nan bai miki ba. Zan ɗauki takardar da Safina ta rubuta. Zan tafi da ita police station in je in kai ƙarar shi a can.
Yawwa. To kana ganin idan kuma ya riga ya kai ƙarar mu fa?
Haba umma. To yi ma faɗa mana. Idan ya ce ni na sare masa hannu, to mu kuma ai ƙanwata ya kashe ni. Ko? Ko ba ƙanwata ya kashe ba?
Ƙwarai ƙanwa kai.
Ciki ya mata, bayan ya mata ciki kuma sannan ya kashe ta. To shikenan, in ma ya ce na sare mai hannu, to shikenan, a mai hukuncin ni a mai hukuncin sare mai hannun da ne, shi kuma sai a masa hukuncin kashe mun ƙanwata da yi. Ai ba wani abu ne.
Alhamdulillah, tunda haka ne tashi mu je police station ɗin.
A'a, ba za mu je police station yanzu da daddare ba. Sai Allah ya kai mu da safe sai mu je sai mu kai musu. Amma duk mutumin da baya da imani lokacin da zai mata duk wannan abubuwan ina imanin shi ya tafi? Idan mutum baya da imani, mu za mu iya cire imanin mu mu aje shi a gefe mu aikata masa duk abubuwan, duk abin da ya kama mu aikata masa kowaye. Ni ba na tare da mara imani kowaye shi. Ai mu duk wani wanda baya da imani mu ba mu tare da shi, mu ma don yanda za mu ma gwada masa rashin imani kowaye.
To sai ka ɗauki abincin ka nan ka. Allah ya maka albarka.
Ka fassara wannan maganan da na yi a matsayin cin amana ba, Abba. Wannan abin da na yi shi ne mutane da yawa suka gagara yi, shi yasa fitintunu suka yi yawa a doron ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku taimaka wa ‘yan uwanku a lokacin da suke da gaskiya, ku kuma taimaka musu a lokacin da ba su da gaskiya. Sai sahabbai suka tambaye shi, ta yaya za mu taimaka musu a lokacin da ba su da gaskiya? Sai ya ce, ku hana su aikatawa, idan kuma sun aikata, ku ganar da su ta inda ba za su koma aikatawa. Don haka na taimaka wa jami'an tsaro don su kawo ƙarshen zaluncinka.
Gaskiya ne abin ta faɗa. Zo in ganka da Allah.
Muna cajin ka da laifin da manya-manyan laifuka har da na fyaɗe. Kaga ku zo mu tafi da shi.
Gaskiya ne yaro.
Officer, arresting.
Dakata, barin gan shi kai zo.
Mu je mana. Na tabka mamari wallahi.
Kan me haka da kai? Dan Allah la ilaha illallah.
Allah ku zo mu je mana.
Kun ga to yaro.
Let's go, na kwada mamari wallahi.
Bari tsine miki wallahi.
Mu je, mu tafi.
Zaki bi sauran.
Zo mai zauna na na na. Da ni da ke muka kamu da juna a dalilin tafarkin ƙauna. Ki zo mu je na sanarwa iyayena, tunda ni da ke mun yarda da juna na na.
Da ni da kai muka kamu da juna a dalilin tafarkin ƙauna. Zan je gida na sanarwa iyayena, tunda ni da kai min yarda da juna na na.
Farin ciki na yayi nisa,
Ka gani ma na kukusa.
Sai mu bi a sannu kar mu taka kusa.
Kar ka ji komai iska ta busa.
Yawan nishaɗin ki yakan sa na nisa.
Sai ma a cikin gidanka in mun zauna ya sanyin raina na. Tubalin gaskiya akan hanya yake ɗan uwa.
Na gani haka ne.
Duk bakin ciki in ya zo kai kake ɗeba damuwa.
Na gani haka ne.
Kai ne nan fashi na, da kai nake samun daɗi a zuciya na na na.
Da ni da ke muka kama hanya, suna riƙe karki bani kunya. Na tabbata kina da biyayya, in na rasa ki ne zan yi jiya. Ki kare duba na ku shirya, zan shaida wa iyaye na mun kamu da juna.